Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 30. Yadda ya yi maganar ya yi matuƙar dukan mu. Ko ni da ba san sa nake yi ba. Ya bani tausayi ƙwarai da gaske. Bare tare da kowa ya san bata jure ganin sa cikin damuwa. Ta rasa inda za ta tsoma ranta, ta kasa cewa komai. Can ta ce, "Tashi ki kawo masa abinci." Na zumbura baki ainun na ce, "Ba fa ya ci, Dada. Akan me zaki ce sai na bashi? Salon ki sa zuciyata ta fakan ɓaci tunda barinsa zai yi." Da sauri ya ce, "Wallahi ba zan bar shi ba, Asiya. Ci zan yi. Yunwa nake ji, rabona da abinci tun daren jiya. Na gaji da abincin siyarwa, ban saba ba tun fil azal." Jikina ya mutu murus. Cikin murya mara amo ta ce, "Kin ji ya rantse zai ci." Na sake ɗaure fuska ban tanka ba. Ta kalle shi ta ce, "Kai me yasa idan ta dafa kake ƙin ci?" A hankali ya ce, "Zubin wulaƙanci ta yi mini a buɗe kuma a farantin roba." Dada ta fara cewa, "Eh to dole ranka ya ɓaci. Duk namiji sarki ne a gidansa, komin kashinsa kuwa. Lalle yabi wulaƙanci da tozarcin ki kabiran ne." Nan da nan ya ce, "A'a Dada, ya kuma za ki sake ankara ta? Ai ban ce ki tayar mata da hankali ba, ke dai kawai ki rarrashe ta, ai ɗazu ma kin ce yarinya ce, za ta daina ne." Ta yi sukuri tana kallon sa cikin tu'ajibi mai yawa. Jin ya faɗi hakan na ƙara kuka na ce, "Barta ta yi son kan da ta saba yi a tsakaninmu. Kuma kai ma don me baka faɗa mata ka kira budurwarka falon nan kun yi hira ba? Me yasa baka faɗa mata bayan hakan da kai bai ishe ka ba, har hurumin ta yi maka girki a kicin ɗina ka bata?" Na faɗa cikin kuka sosai. Dada ta ɗauki salati tana cewa, "A cikin gidan aurenki yayi irin wannan baƙin zunubin? Eh lallai ba laifinki ba ne, na sani. Wato ni a lokacin da nake kamar ki yaushe za a yi mini haka na bar al'amarin salin alin ba tare da na fitarwa da ja'irar jini ba." Na goge hawayena na ce, "Ban yi komai ba, na kai ƙara wajen Ubangiji, sannan kuma har abada ba zan sake ba shi abinci na ba, ba kuma zan huce ba. Daga nan har tsufa." Dada ta yi maza ta ce, "Eh to ba don ina jin tsoron kada kwanaki 40 ɗin ta cika auren ya samu karaya ba. Da na goyi bayan wannan tsutsun naki, amma yanzu ki yi haƙuri ki yafe ki huce. Ubangiji yana son masu afuwa da sassauci. Idan ya kuma ni da kaina ne zan sanar da iyayenku, ai ba zan yarda ki irin wannan zaman na kuttu ba." Na girgiza kai na ce, "Ai Dada babu maganar hucewa, babu ni babu sake shiga shirginsa tunda juninsa wulaƙanci da nema mini raini." Kafin Dada ta yi magana ya yi fite fice. "Ban sake jin haushi ba Asiya, na rantse ban yi da gayya ba, amma tunda ban kyauta ba Allah ya baki haƙuri, ba zan sake ba." Na ɗauke kai ina harara tamkar idona za su faɗo ƙasa. Ya ce, "Dada ki ce ta yi haƙuri mana." Ta nisa ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, tashi ki bashi abincin ba don halinsa ba, dubi Allah ki dubi manzansa." Ban sake cewa komai ba na miƙe ɗin. Ban san ya aka yi ba. Da na isa kicin ɗin na samu kaina da ɗauko plastic plate masu faɗi guda biyu. Na zuba masa na rufe na ɗora cokali a kai. Na ɗauka na nufi falon. Ina jin Dada na faɗin, "Kada ka sake kuskuren saka wata ta yi maka girki. Banda sakarci ma ina kai ina doguwar magana da ita, bare har ka sa a yi maka girki akan idon matarka. Ai gwara da ta murɗe maka, ka san halin faɗanta ai, bare kuma an tsokano ta." Murya ba amo ya ce, "Ki bar maganan nan sai na zo ɗakin ki. Yanzu dai lallaɓa mini ita Dada kawai." Na shiga na ajiye a gabansa ya saki murmushi, "Madalla da Asiya." Na cuna baki na ɗauko ruwa na ajiye masa a gabansa na koma gefe na zauna. Ya ɗauki abincin ya dinga ci tamkar bai taɓa cin abinci irin haka ba. Cikin kankanin lokaci ya tashi da uban abincin da na danne farantin da shi. Fanka na kaɗawa amma zufa yanko masa take yi. Ya taɓa ruwan ya ji sanyi sosai. A hankali cikin kwantar da murya ya ce, "Asiya, idan kina da ruwan Lipton taimaka mini da shi mana please." Na ɗauke kai kamar ba zan amsa ba. Sai kuma na tashi na fita ba tare da na ce komai ba. Dada ta bi ni da ido tana faɗin, "Ƙasaitacciyar mace, ƙaramar halitta mai babban al'amari." Sai da na isa kicin na yadda na yi dariya. Na ɗauko kofi da cokali sannan na ɗauki flask ɗin ruwan zafin. Na sake ajiyewa a gabansa ba tare da na ce komai ba. Na zauna na ɗauki wayata ina danne-danne. Dada ta ce, "Baki kawo masa sukari ba." Kafin na yi magana ya ce, "Idan za ta dafa take zubawa don rage masa tasiri." Ta murmusa ta ce, "Ya bi mutanen Turai." Shi ma ya taya ta murmushi, ni kuwa ban ce komai ba. Ya kammala ya gyatsa tare da hamdala ya ce, "Har na ji ni a duniya, na gode sosai Asiya, Allah ya miki albarka." Ban amsa ba Dada ta amsa da sauri tare da faɗin, "Barka da arziki Yabi, kin rabauta tun da kika samu fara'a Farar addu'a daga mijinki. Na yi shiru ban tanka ba, yayin da shi kuma ya miƙe yana cewa bari na canja riga na zo na mayar da ke. Yana fita Dada ta ce Yabi maganar nan ta wuce, ku zauna lafiya. Ko makaho ya zo gidan nan sai ya gane mijinki na son ki. Cikin fushi na ce baya sona Dada. Ta murmusa ta ce yana son ki. Ke ma da gangan ke inkarin hakan. Yanzu ba zan faɗa wa kowa cewa ba ƙalau kuke zaune ba, amma fa idan na dawo gidan nan na fahimci ba ku shirya kanku ba, ku tabbatar sai na haɗa muku iyayenku da malamai, don ba zan yarda da zaman kafirci ba. Na dinga ƙunƙunin babu ruwanta na shiga al'amarin da bai shafe ta ba. Ta gyaɗa kai ta ce ai komai zaki ce Yabi ki faɗa. Amma ki sani ni ba zan ha'inci shari'ar musulunci ba. Tilas ne ku bi ƙa'idojin shari'a akan aurenku. Ya leƙo daga bakin ƙofa ya ce kin gama Dada, ko na je na dawo bayan magariba sai na kai ki. Ta yunƙura tana faɗin na gama, yinin ya isa ba sai na kai almuri a waje ba. Ni ma na bi bayan ta muka fito. Na kalle shi ya sanya jallabiya, komai bai shafa ba bare turare. Allah ya sani ina son na dinga jin ƙamshi na tashi a jikin mutum. Na shiga ɗaki na ɗauko ledar kayan da ya siyo. Na ɗauki 1000 a cikin kuɗin da na tara na lalle, na saka mata a ciki na kulle. Na sake ƙara wata ledar. Na tarar har sun fita. Na buɗe baki na ce Dada mun yi sallama ne? Suka dakata na isa gare su. Na miƙa mata tare da cewa gashi dadarmu. Na gode da ziyararki amma wallahi bakin ki ƙanin ƙafarki akan sha'anin mu Dada. Idan kuwa kika faɗi wani abu sai dai a neme ni a rasa. Ta sassauta ta ce ayya Asiya, me na gani ma banda alheri. Ai ko da na ce zan faɗi ba ku zauna lafiya ba dan ban fahimta ba ne. Yanzu da na fahimci shine da laifi ai na faɗi gaskiya. Kawai da ke da shi ku yi ƙoƙarin ɗabbaka sunna kada auren naku ya ɓaci ba a ankara ba. Kunya ta yi matuƙar kama ni na rasa yadda zan yi. Sai kawai na juya da sauri na yi ciki na bar su. Shi kuma ganin hakan ya sanya ya ce Allah ya sa dai ba sai yanzu kika yi mata wannan bitar ba Dada. Domin a zaune za ki yi mata ba a ƙurarren lokaci irin haka ba. Idan kuwa za ki fasa tafiyar sai bayan isha da na faka godewa Dada. Ta nuna shi da yatsa ta ce tabbataccen mara ta ido. O ni Binta ina kallon shaƙiyanci. Ai gara ma da Asiyan ce matarka. Ita ce maganin ka ba kana da fitina wallahi. Ya yi jigum ta ɗaga murya ta ce na tafi Yabi. Na gode Allah ya yi albarka. A ci gaba da haƙuri. Ina zaune ina kallon su ta windo har suka fice. Suna tafi a hankali yake jin mashin ɗin gudun kada ta subuto tunda ba iya hawa ta yi ba. A hankali take faɗin ashe haka za ka yi mana? Akan me za ka kawo mata har gidan aurenka? Ya ce ba ni na kawo ta ba, wajenta take zuwa fa. Kuma ƙunshi take yi wai ni rage mata aiki na sa aka yi. Ta hasala ta ce ƙaniyarka da rage mata aikin. To ba ta so kada ku kuma wannan ɗanyen aikin. Ya ce to ba zan sake ba da gaske. Suna isa kiran magariba. Suna isa ana kiran magariba. Don haka ya kafe mashin ɗin a zaure bai shiga gidan ba, ya nufi masallaci. Da nutsuwa ya isa ƙofar baban Marina ya gaida su Gwaggo cikin kunya da girmamawa. Kansa a ƙasa ya ce, Gwaggo idan yunifom ɗin Asiya na nan wai a bata za ta fara koyon ɗinki. Da sauri ta shiga ɗaki tana cewa sabon yana nan, tsohon dai Ikilima tana amfani da shi. Jimawa kaɗan ta kawo masa a baƙar leda. Hannu biyu ya sanya yayin karɓa ya yi godiya ya yi musu sallama ya tafi. A gurguje ya yi wa Dada sallama ya wuce gidansa. Yana jin zumuɗin da ɗokin zama kusa da Yabi. Yana son yi mata bazata, yana son ya shawo kanta. Ya ɗora mata girma ko za ta rage tsiwa da zafin kai. Ya shiga da kuzari a falo ya tarar da ita tana kallon tashar Bollywood. Yana wahalar gaske ga tana kallon tashoshinmu, har gara tana kaiwa Sunna TV sa'i zuwa sa'i. Ya manta da yunifom a cikin boot ɗin mashin ɗin ya zauna kusa da ita, ya sassauta ya ce, Asiya Toro babu magana, babu yi mana barka da zuwa. Na galla masa harara na ce to ni ina ruwana da kai da zan yi maka magana. Ba gaba muke yi ba. Ya ce mun shirya ai. Na baki haƙuri kakarmu ta baki menene kuma yayi saura. Na ja tsaki mai tsananin gaske na ce da wa ɗin ka shirya. Ai ni duk mutumin da zai tozarta ni ya kuma taɓa lafiyata da sunan duka to babu ni babu shi har gaban abada. Na faɗa cikin matsanancin fushi. Jikinsa ya fara mutuwa ya numfasa ya ce ashe duk maganganun Dada ba su shige ki ba, daga tafiyar ta Asiya za ki fara ɗaga mini hankali. Menene na ƙasuna da kika washe ni har haka? Yana rufe baki na ce na ƙasan ka ai birjik ne. Mafi muni baka da kamun kai. Ya zuba mini ido ya ce sai me kuma Asiya? Kai tsaye na ce baka burge ni ni ko kaɗan. Domin bana jin ƙamshi a tare da kai. Baka iya kwalliya ba, kullum kayanka babu guga. Kalli faratan hannunka.
Kullum na kalle ka baƙin ciki ne yake kama ni maimakon farin ciki. Jikinsa ya yi sanyi ƙwarai da gaske, idanuwansa suka canja launi sosai. Murya a dashe ce, sai me kuma? Na ce idan na tuna na faɗa maka. Ya numfasa ya ce duk zan gyara in dai su ne cikas ɗina a wajenki. Idan na sauya ɗin shikenan za ki daina tsananta mini? Na sake shan kunu ban tanka ba. Ya ce to ni ma ina da damar da zan faɗi abubuwan da ke mini da bana son su kamar ba zan kula ba. Sai kuma na ce baka da damar domin ni ba so nake sai na burge ka ba. Ba kuma so nake ka zauna da ni akan dole ba. Ya saki ajiyar zuciya ya ce shikenan, amma ina roƙon ki kada ki sake shigar mini da mata ɗakina. Na tunzura na tashi zaune sosai na galla masa rana na ce sannu mai ɗaki, komai ɗakin ka ɗakin ka. To sai na shiga ɗin. Shi ma ya hasala ainin ya nuna ni da yatsa ya ce kada ki fasa Asiya, tunda na gane ba kya son sulhu da sassauci, to mu zuba tsiyatakun mu ga wa zai janye wa wani. Na ja tsaki na ce ai ka ƙoshi ya sa ka samu kuzarin musayar yawu da ni. Ya juyo a tunzure, ni kuma na zabura na yi shirin kai masa naushi. Dariya ta kama shi ya ce wai dan ba za ki yi da ni? Ko da yake ai mai hali baya fasawa. Na ce oho dai. Ya fita ban sake jin sa ba. Sai da asuba ya tashe ni. Da safe ba yadda bai yi ba akan na tafasa masa wani abu, duk da ya shigo da burodi a safiyar, kawai bai dame ni ba ne. Na yi tsallen baɗake na ce ban san zancen girki ba, gara mu ci gaba da zaman doya da manja kawai. Ya shiga ya tafasa farar taliya ya zuba yajin Annur Food da manja ya ci ya fice bai fita kaina ba. Sai da na gama komai sannan na ɗora shayi. Na karya na yi wanka, ina zaune babu wuta kuma babu kowa. Sai da azahar sai ga 'yan mata uku sun zo ƙunshi. Muka shiga ɗakin da ake ta mana kashedi kada na shiga, na fara yi musu. Na gama wa mutum ɗaya sai ga Hajiya babbar mace sosai dan za ta haife ni. Mun saba tuntuni, wani lokacin har gidanta ina zuwa na yi mata. Sanadin haka suka saba da gwaggona. Na marabce ta da murna. Na kammala saka musu, na kammala yi wa Hajiya a hannu sai gashi ya dawo, ban san me ya sa ba. Na ji faɗuwar gaba ainun. Wataƙila ko dan ya yi ta jaddada mini kada na shigar masa ɗakin da nufin yin ƙunshi ne. Ya leƙo ya tabbatar ban ji maganarsa ba. Ya juyo ko gaisuwarsu bai amsa ba. Ya ɗauko botiki ya janyo ruwa. Hajiyar ta ce tashi ki je ki masa sannu. Na ce to ba dan ina so ba. Na yunƙura na fita na gan shi ya gama cika botikin. Ya ɗauko na tsaya ban ce masa kanzil ba. Zuciyata ta tsinke a dalilin yanayinsa ya koma na Bulkacuwa na asali ba na yanzu da ya koyi sassauci ba. Ya shige ni bai ko kalli inda nake ba. Ya kai ruwansa ban ɗaki, ni ma na koma na ci gaba da lalle na. Mintuna 5 sai gashi ya shigo ɗakin babu sallama. 'Yan matan suka fara gyare-gyaren jikinsu yayin da Hajiyar ta rasa yadda za ta yi a dalilin duk na yi wa hannunta ƙunshin. Ba zato ya cire rigarsa ya maƙale, zuciyata ta tsinke. Wani irin abu ya tokare ni. Kafin na wartsake sai kawai ya zame dogon wandonsa. Ya yi saura daga shi sai singileti da gajeren wando na. Ya yi saura daga shi sai singileti da gajeren wando. Hankalina ya kai ƙololuwar tashi lokacin da ya cire singiletin. Ya ɗauki tawul ɗin da yake rataye ya ɗaura a ƙugunsa. Ban san me ya hana shi zame gajeren wandon ba. Ya sa kai ya fice zuwa banɗaki. Na yi ƙasa da kaina hawaye ya ɓalle mini. Gaba ɗaya 'yan matan suka bi shi da kallo. Wani irin mamaki ya tokare ni. Na sani zai burge su tunda Ubangiji ya masa kyakkyawar siffa ƙwarai da gaske. Motsa jikinsa da yake yi ya sanya jikinsa ya ginu sosai. Wani irin wulaƙanci Tijjani ya yi mini yau? Na faɗa a zuciyata. Matar ta ce cire mini lallen nan. Ai ban san mai gidan baya so ba. Na tabbatar ba da izinin sa ke wannan sana'ar ba. Shi yasa ya ɗauki wannan ƙazamin matakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga lukutar tsiya ni Hadiza. Ta faɗa cikin kaɗuwa. Na fara kuka sosai ina yi ina cire mata. Ai kuwa ina gamawa ta ja ni jikinta ta makure ta rufe ni da duka tana cewa wani irin shaƙiyanci ke masa da ya janyo miki wannan ɗanyen hukuncin. Shin baki da makusanta da suke faɗa miki gaskiya ne? Kowa ya kalle shi ya san yana tsananin son ki. Me kike yi masa? Dama so nake yi kukan sosai ko na samu sauƙin zugin da ƙirjina yake yi mini. Da haka na buɗe baki na dinga cinyar ihu. Ita kuma sai duka na take tamkar ita ce gwaggo. Sai kuma ya fito a bazame don ya ga me yasa ni irin wannan kukan. Gani na a hannun Hajiyar ta matse ni tana mintsini na ya sanya shi cewa na haɗa ki da Allah ki bar ta haka nan Hajiya, ƙyale ta. Ai kuwa ta ƙyale ni. Ya tsaya daga bakin ƙofar ya miƙa hannu ya ɗauko jallabiyarsa da take rataye. Ya yi baya ya sanya.
Ya dawo bakin ƙofar ya ce, "Darajar wannan baiwar Allah kika ci tana gidan, na rantse miki da yau kin ga ƙarshe taurin kai da tsiya." Ya kalli Hajiya ya ce, "Na gode sosai, amma dan Allah kada ki sake taɓa ta, ki yi haƙuri." Ya sa kai ya bar gidan gaba ɗaya. 'Yan matan nan suka kasa cewa komai, amma dai gaba ɗaya sun shiga ruɗanin al'amarin da ya faru. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin.